Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa ya sha ruwa lafiya. So kamar yadda kuke gani, wannan wato mining ne na Omega. So ga waɗanda suke yin mining na Omega, akwai update wanda abun da ake ta jira ne. So a hankali a hankali su ma suna ta kawo ci gaba da abubuwa. So akwai update da suka yi na wato wallet, yadda mutum zai yi creating na wallet a cikin wato wannan application na Omega da ake yin mining, wanda an ɗan kwana biyu shi ma ana yin sa. So da alamu abubuwa sun fara matsowa kusa. So kafin mu fara wato nuna muku yadda abin yake, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu ko kuma ya daɗe amma bai mana subscribing ba, so muna roƙonsa ya daure ya taɓa alamar subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sabida liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. So da fari, idan mutum ya shiga application ɗin, ko kuma in ce kafin mutum ya shiga, sai ya je ya yi updating ɗinsa a Play Store. Mutum ya je ya tabbatar ya yi updating ɗin application ɗinsa na Omega, wato wannan application ɗin wanda ake mining a ciki. So akwai wasu wato layuka guda uku a nan sama, so nan gurin mutum zai shiga. So da zarar mutum ya shiga gurin, zai ga option kamar haka: ga home nan, ga wallet, ga mine Omega, ga sunan dai abubuwa da yawa, ga web3 nan, ga utilities, ga your team, sannan ga profile. So wato nan gurin shine inda mutum zai shiga ga update ɗin da aka yi wajen wallet, wanda da ba wannan wallet ɗin. So gashi nan sun sa wallet, sannan kuma ko da mutum ya ga wallet ɗin, in ya shiga ciki, in dai bai yi updating ba, ba zai ga abin da za mu nuna muku ba. So da mutum ya shiga cikin wajen wallet ɗin, za ku ga gashi nan, za ku ga gashi nan yana mining kamar yadda aka saba. Sannan kuma za ku ga gashi nan akwai unverified balance, wanda ba su verifying ba. Sannan kuma ga transferable balance nan to mainnet, wanda zan iya transfer ɗinsa, gashi nan zero, wanda sai an yi KYC, an yi dai abubuwa kamar yadda Pi suka yi nasu. So su ma gashi nan, amma tsarin su bai kai na Pi wahala ba. So da zarar mutum ya shigo nan gurin, sai mutum ya taɓa nan gurin network ɗin nan. Za ku ga ga gurin network nan, gashi nan, wato Omega Network. So mutum yana shiga wajen network ɗin, za ku ga ga network ɗin Omega wanda already daman akwai shi. So sai wannan na biyun da suka ƙara, wato wajen BNB Smart Chain ɗin nan, wanda shi mutum zai shiga ya creating na wallet. So yanzu bari mu taɓa BNB Smart Chain. So gashi nan na taɓa wajen BNB Smart Chain, za ku ga ya nuna mana cewa wato BNB Smart Chain set up wallet. Enter an existing wallet or create a new one using your recovery phrase. So idan already mutum yana da wallet, shine zai shiga ya sa recovery phrase sai ya wuce. Idan kuma mutum ba shi da ita, duk da dai na san da yawa duk mutane ba su da wallet ɗin, sun da sabon update ne suka yi shi, wanda sai mutum ya shiga wajen create new wallet a nan ƙasa. Za ku ga ga gurare nan akwai import in mutum yana da wallet ɗin. Idan kuma mutum sabo ne bai da wallet ɗin, sai ya taɓa wajen create a new wallet. So ni ma bani da wallet ɗin, yanzu zan yi creating. Gashi nan zan taɓa wajen create new wallet. Yawwa, kana shigowa za su ce ma store or write down your recovery phrase, wato ka rubuta recovery phrase ɗinka sannan ka adana su sabida nan gaba. So za ku ga suna cewa kamar dai irin na Trust Wallet ne, in mutum ya rasa wannan recovery phrase ɗin, so ba zai iya wato dawo da wato wallet ɗinsa ba. To sai mutum ya tabbata ya ajiye ta inda ba zai manta ba. So ko kuma mutum ya kwafa ya je ya ajiye. So ko ka rubuta ko ka kwafa. A nan ƙasa in kuka duba, za ku ga akwai wajen kwafi. So mutum zai iya kwafa ko kuma mutum ya rubuta. To kowanne sai mutum ya yi. So bayan mutum ya riga ya kwafa, ya je ya ko kuma ya rubuta, kawai sai ya taɓa "I have written it down" ɗin nan, ga guri nan a ƙasa, kawai sai mutum ya taɓa shi. So gashi nan zan taɓa wajen "I have written it down" ɗin nan. So bayan mutum ya taɓa, za su ce ya confirming na recovery phrase ɗinsa. To sai mutum ya sa su kamar yadda suke a jere. So da ka sa, kawai sai ka taɓa continue. To bari na shigar da nawa, sai na sa continue. Yawwa, gashi nan na gama shigarwa. So zan taɓa inda aka rubuta continue nan ƙasa kenan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya wuce min successful. So yanzu saura creating wato password. Sai mutum ya sa password ɗinsa guda shida kamar yadda aka saba. Ka sa password ɗinka, ka yi confirming, kawai za ka ga sun nuna ma haka. Gashi nan sun ce mun "Congratulations, you have successfully created your wallet. Keep your recovery phrase safe. We cannot recover your wallet if you lose This phrase. To gashi nan dai suna yin wa mutum wani mutum ya tabbata ya yi storing ɗin recovery phrase ɗinsa. Idan mutum ya rasa, ba za su iya dawo mai da wallet ɗinsa ba. So ga guri nan a ƙasa da aka rubuta "done", kawai zan taɓa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan successfully na yi creating wallet ɗina na BNB a Omega. So gashi nan, wannan shine sabon update da suka yi wanda da babu wannan gurin. So kun ga gashi nan yanzu wallet ɗina ta zama successful, ga Omega wallet, ga USDT wallet, sannan kuma ga wato BNB wallet, wanda yanzu da na yi creating na BNB wallet, gashi nan duk sun sako min su. So wannan shine wato update da suka saki, wanda na ce ya kamata a sauri a sanar da mutane waɗanda suke wato mining na wannan Omega ɗin. Waɗanda kuma ba su fara ba sai su fara, sabida insha Allahu akwai alamun nasara a wannan wato mining da muke yi na Omega. Allah ya ba mu sa'a. So har yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.